Ba wai tsawaitawa za a yi ba, amma kafin nan muna so za a karanta mana wani abu daga cikin darussan da ake yi a taƙaice. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Farko muna godiya ga Allah, muna roƙon sa ya ƙara salati ga manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan muna jin daɗi matuƙa da muka zo muka same ku kuna karatu, karanta Alƙur'ani, kuna karanta hadisi, sannan kuna karanta wasu darussa da dukkanin wato musulmi ya kamata ya koya saboda wato kyautata addininsa. Alhamdulillahi, kamar yadda Man Kabir ya faɗa, mun zo nan ziyara ne ta gani da ido domin mu ga irin ƙoƙari da kuke yi a matsayinku na 'yan uwa mata, musamman wanda ana samun ku da rauni a wajen abubuwa da yawa. Amma sai gashi alhamdulillahi a wannan karan kun zama ba ku da rauni, kun zama fintinkau, kun tsaya tsayin daka, kuna gogayya da maza a wajen neman ilimi. Abin da nake son in ja hankalinku a kai shine a ƙoƙari a dage, domin shi duk abin da aka ce na Allah ne yana da wahala sai mutum ya yi da gaske. Za ka yi ta kokawa da sheɗan. Lokacin makaranta sai uzuri ya zo, za ki kaza, kin manta baki kaza ba, to dole ne sai an daure, an yaƙi sheɗan, an dage, an tsaya. Idan ba haka ba, ba za a samu nasarar da ake so ba. Abu na biyu, a yi ƙoƙari a yi niyyar wannan karatu da ake da neman ilimi ana ne saboda Allah. Domin dukkanin abin da aka yi shi don Allah shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ke ba da ladansa. Da abin da aka yi ba don Allah ba, wannan ya zama ba shi da amfani, kuma ba za a sami abin da ake so ba. Don haka a yi ƙoƙari a mai da hankali da abin da za a yi a ringa yi don Allah kuma a nufi Allah. Abu na uku, ita mace ita ce makaranta ta farko ga dukkanin wani ɗan adam. Domin duk wanda ka gani a duniya, ko malami ne shi, ko ma'aikaci ne shi, ko mai mulki ne shi, ko me yake takama da shi, to sai da ya fara biyowa ta makarantar mace. Mace ce ta koya mashi yadda zai ci abinci, ta koya mashi zama, ta koya mashi tsayuwa, ta ƙara ta bashi ilimi. To wannan ilimukan da Allah ya bashi, da ya same su ne na farko ya same su daga mace. To shi yasa kullum idan aka samu mata masu ilimi, to ake samun al'umma mai ilimi, ake samun al'umma wadda za ta amfani kanta kuma ta amfani waɗansu. Amma daga lokacin da mata suka zama jahilai, mata suka zama ba su da tsoron Allah, to daga lokacin al'amura gaba ɗaya za su lalace. Abu na huɗu da nake son ja hankalinku a kai, ko mata, babban matsalar ku guda ɗaya ce, shine wato matsaloli da kuke samu a ɓangaren aure. Ita mace Allah ya mata gata, Allah ya mata duk gatan da ake buƙata. Allah ya ɗora wa maza cewa idan mace tana ƙarama a kula da ita, in ta fara girma a aurar da ita ga namiji ya kula da ita, in ta tsufa 'ya'yanta su kula da ita. Addinin Musulunci bai yadda mace ta sha wahala ba. In kin ga mace tana shan wahala, to ko dai ita ce ta saiwa kanta wahalar, ko kuma ta yi rashin sa'a ta faɗo a inda ba a san darajarta ba.
Amma ita mace abin da ake so shine daga lokacin da aka haife ta a ba ta tarbiyya, a kula da ita, a rene ta. Idan kana da 'ya'ya maza da mata, ya halatta ka fifita ta wasu ɓangare, ka fifita matan akan mazan. Misali, za ka iya saiwa 'yarka mace kayan kwalliya, jambaki, jagira, ka sai mata kaya masu tsada na ado, ba za ka sai wa namiji ba. Nan ya halatta ka yi haka. Shi kuma namiji sai ka sai mashi abin da ya daidai da shi. Sannan idan ta girma ta yi aure, to a wannan auren a nan ne ake samun matsala. Shi yasa yake da kyau 'yan uwa mata ku sani cewa addinin Musulunci babban abin da yake nusar da ku a kai shine akan maganar biyayya ga miji, wanda kuma wannan shine abin da yake ba wa wasu daga cikin mata wahala. Wata rana a Madina, wata baiwa Allah ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take tambaye shi cewa ya Rasulullahi, maza suna jihadi, maza suna yin sallar gawa, maza suna kaza suna kaza. Ta lissafo abubuwa da yawa da maza suke yi amma mata ba sa yi. Saboda haka ta ce ya Rasulullahi, to mu mata ta ina za mu samu irin wannan falala da mata suke samu, su je sallar juma'a, su je kaza, su je kaza, su je jihadi, su yi waye, duk dai ta lissafa. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa mata ba su taɓa yin wata tambaya mafi alkhairi irin wannan tambayar da suka yi ba. Saboda haka wannan ita ce ta wakilci matan duniya na wancan lokacin da waɗanda za su zo hakku a ciki har ila mil kiyamati. To shine a nan Annabi Muhammad cewa ita mace idan ta yi sallah guda biyar, ta yi aikin hajji, ta yi azumin watan Ramadana, ta shaida da Allah da manzon Allah, ta bi mijinta, to duk wani abu da namiji yake samu za ta samu. Yanzu kun ga ba a yin jihadi, ba a ɗaukar takobi a je a yaƙi ko? To in dai kin bi mijinki, ke za a ringa rubuta miki kin je jihadi, kin je kin kashe arna, kin yi jihadi. Saboda mai duk komai da komai Allah ya dunkule shi, ya cusa shi a cikin biyayya aure. Sannan shi kanshi jihadin da ake faɗa a je jihadi a ɗauki takobi a kashe kafirai a yaɗa musulunci, ba shi kaɗai ne jihadi ba. A yanzu akwai jihadi. Jihadi shine ka ɗauki duk wata hanya da za ka ɗaukaka addinin musulunci. Yanzu wannan karatu da kuke yi shi ma jihadi ne. Da a cikin ku wata za ta mutu tana wannan karatun, ta yi mutuwar shahada. Malamar da take koyar da ku ita ma tana jihadi ne. Da za ta mutu tana wannan aikin, ta yi mutuwar shahada. Saboda haka mu ma da muke ƙoƙari muna nusar da ku buɗe irin waɗannan makarantu da bibiya a tabbatar abubuwa suna tafiya daidai, mu ma jihadi muke yi. Amma idan mace duk ta yi wannan abin, in ta zama ba ta biyayya ga mijinta, tana ɗaga wa mijinta hankali, tana tayar mishi da hankali, tana ɗora mishi abin da ba zai iya ba, tana ci mishi mutunci, tana cewa ka sake ni, tana kaza, to duk abin da ta kuma ya rushe gaba ɗaya, ba ta da lada. To wannan shine babban haɗarin da ku mata kuke fuskanta. Kuma da yawa idan ka ga mutumin kirki, to ka bincika uwarsa mutuniyar kirki ce. Da yawa idan ka ga mutum yana ha'inci, to ka bincika uwarsa ce take ha'intar babansa. Shi yasa malamai suka ce idan mace tana ana ba ta kuɗi tana ragewa, ko kuma tana ɗibar abincin mai gida tana siyarwa, tana ganin ba komai ko, to ran tashi alƙiyama a cikin ɓarayi za a tashe ta. Manya-manyan ɓarayi irin 'yan fashin nan, sai ta ga kawai a ciki, ta rasa me aka yi, satar kayan mijinta da take yi, tana ganin kamar ba komai ba ne. Saboda haka shi yasa kuka ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala a wajen mubaya'a da mata za su yi cewa ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'unaka ala alla yushrikina billahi shay'an, sai ce wala yusrikina. Mubaya'ar da mata za su yi, suka ce ya Rasulullahi, Allah ya ce ya manzan Allah, idan mata mumine suka zo za su yi maka mubaya'a, to su yi maka mubaya'a kan cewa ba za su yi shirka ba. Abu na biyu sai ce kuma su yi mubaya'a cewa ba za su yi sata ba. Me yasa aka ce haka? Saboda mata ɗaiɗaiku ne wanda ba sa sata. Idan mijin ke baki naira 200 ce gashi ke ce, sai kika rage naira 20, kin yi sata, baki sani ba. Abin da ya kamata ki shine, mai gida kaza yana raguwa, shi kuma mai gidan in dai mai adalci ne zai ce to in ya ragu na ban miki. Abin da ake so kenan. Wani lokacin namiji ana so kai kuma matsayinka namiji, idan ka san cefanen gidanka naira 20 ne zai yi, to dan Allah ba ta 40 don ta samu wani abu. Idan baka taimaka matarka ba, zai taimake ta. Dole ya zama ku maza kuna ɗaga wa mata ƙafa. Ka ba matarka dama ta ringa ɗan samun wani abu. Akwai abin da ba za ta iya tambayar ka ba.
Akwai wasu 'yan bukatu ne ƙanana, wasu bukatun na 'yan uwanta ne, wasu bukatun na iyayenta ne. Ba sai ta ringa damun ka ba. In kana da hali kai mata, ke kuma mijinki ba shi da hali, kada ki takura mishi. To shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ce to ka gaya musu ya manzon Allah, kada su yi shirka. Me yasa aka ce kada su yi shirka? Saboda mace da yawa tana shirka ba ta sani ba. Sai ka ga mace akan za a yi mata kishiya, ta je gurin wancan bokan, ta je gurin wancan malamin tsubbu, ta je te kaza. Wata wallahi sai ta bar Allah ta bar manzon Allah wai akan za a yi mata kishiya. Kishiyan me? Matan annabi aka yi musu kishiya, ke kin kai su ne? Shin ba Allah ne ya ce a yi ba? Inda mata suna da hankali sai su duba su ga wannan abin Allah ne fa ya ce a yi. Tunda Allah ne ya ce a yi, me naki a ciki? Kawai ki roki Allah ya baki zaman lafiya, Allah ya sa mijinki ya so ki. Matan manzo Allah sun yi kishi, amma ba su yi kishi na yadda za a wulaƙanta ƴar uwarsu ba. Babban kishi shine ki ƙoƙari ki zama ke ce yar gaban goshi a gaban mijinki. Ki iya kwalliya, ki iya girki, ki iya magana mai daɗi, ki iya kwantar da kai, ki iya biyayya, ki iya tausaya mishi. Tuni za ki shiga ransa. Amma kina mishi abubuwa marasa daɗi, ko me ba mallaka ba, ko malami zaki haɗiya, wala ba zai mallaku ba. Karewa kenan ko?
Saka da alkhairi.
Da yawa wannan mallake mallaken da ake la ba sa yi, amma biyayya da tausaya wa namiji da yi mishi hidima, wallahi sai ga namiji ya zama sai yanda mace ta yi, sai a ce ai wani mijinta ce ne, wani ma sai zama kanta ce. Kai kuma namiji ka ga matarka tana ƙoƙari ta mallake ka, taimaka wannan, taimaka abin arziki, dan Allah dan annabi, kai kuma kai ƙoƙari ka mallaku. Sai kai ƙoƙari kai da gangan zaka mallaku, ba wai sai ta tsaya tana wahala kanta. Ka ringa yi mata abin da take so don ta san cewa abin da take ma ɗin kana jin daɗi. Amma ta yi wancan, ta yi wancan, ba ka yabawa, ai kaga ba daɗi. In ta ɗan yi girki ce, a wannan girki kamar a restaurant aka je aka siyo, ta yi kwalliya, ka ai ni ko a TV ban taɓa ganin mace irin ki ba. Ta yi kaza, kana zuga za ta ji daɗi. Ke kuma sai ki zama an yi miki hakan, sai ki ƙoƙari ki kuma ki biyayya, ki ƙara zage dantse. To in Allah da wannan in aka shikenan sai a yi rayuwa mai kyau. A ƙarshe muna muku addu'a, Allah ya muku albarka.
Amin shehu.
Makaranta ta kuma Allah ya ɗaukaka ta.
Amin shehu.
Allah sa bayan wannan makarantar a ƙara buɗe wata.
Amin shehu.
Duk garuruwan da suke nan gefen, ƙoƙari ko ina a buɗe makarantu irin wannan matan aure. Yana da kyau sosai. Kuma ke a matsayinki na malama ki zage dantse, ki ranga zuwa kina ƙaro ilimi. Domin idan malami yana koyarwa baya zuwa yana nemo wata nan sai ɗalibai su ƙure shi. Fatiha da salatul fati.
Amin. Amin bijayikum.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amin shehu.
Wal hadi ila siratil
Amin. Allah cika maran.
Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajen ku. Allah ya muku albarka. Allah ya ayan ku albarka. Wannan makaranta Allah ya ɗaukaka ta. Malaman da suke kula da ku Allah ya ɗaukaka su. Jama'a kabila yake ƙoƙari da duk gashi nan ɗan uwa suna ta ijtihadi, to Allah ya musu albarka. Allah ya ƙara dafa musu. Yan asabu min gaba ɗaya duk inda suke a faɗin duniya Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya mana jagora. Allah ya riƙo da hannayenmu. Allah ya tsaya mana. Allah ya tsaya mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Allah ƙara lafiya.